Wannan yammaci na ranar Juma'a, 30 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan tara, watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Mun hada wannan masallaci mai albarka don yake saba ma Allah da manzan Allah, wanda yake kin Allah da manzan Allah, ba kar ka ji kana ƙaunar su, kana jibintar su. Walau kana aqraba qaribin, ko da wannan mutumin da bai san Allah yake saba ma Allah din shine mafi kusanci da kai. Misali a ce uwa, a ce uba, a ce da, a ce mata. To in ya zama ba sa san Allah, suna saba ma Allah, to ba za ka ji cewa ka jibince su kana son su ba, sai iya abin da Allah ya ba su na haƙƙi a gurin ka shi za ka kula musu da shi. Malam ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka taɓa samun mutane da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, ka same su suna son waɗanda suke saba ma Allah, suke saba manzon Allah. Kaga su suna son wanda yake kin Allah, yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu aba'ahum, ko da ku sun kasance iyayensu ne, aw abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko kuma danginsu. Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul imana, waɗannan mu'minan da suke irin wannan su ne Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, Allah ya karfafe su da wani ruhi daga gare su. To bayan wannan, wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, Allah zai shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, wa saurara, lalle rundunar Allah su ne wanda za su rabauta. Me yasa suka samu wannan matsayin? Shine dan duk wanda ya saba ma Allah, ya saba manzo Allah, ba su bashi. Kuma da ya ce aqida Ahlus sunna wal jamaa, shi yasa za ga in dai Ahlus sunna ne, to in dai a cikin abin da kake tafiya akwai saba ma Allah, akwai saba manzo Allah sallama, akwai kin Allah, akwai kin manzo sallama, za ga ba a shiri da Ahlus sunna. Shi yasa za ga yan Tijaniya sun ɗauki Ahlus sunna a matsayin mai makiya, yan Kadiriya sun ɗauki Ahlus sunna a matsayin mai makiya, yan Shi'a sun ɗauki Ahlus sunna a matsayin makiya, yan Kalakato sun ɗauki Ahlus sunna a matsayin makiya, kai Kiristoci ma sun ɗauki Ahlus sunna a matsayin makiya. Saboda me? Dole mu sai an tsaya akan abin da Allah ya ce, manzon Allah ya koyar. Ba mu da kara a wannan, kuma wannan shine addini. Da kar ka tsaya wani kara a ce kaza kaza, a'a. Yanzu za ka zo ka ce mai shiri da mutumin da annabi ya koyar da abu, ya ce ga wani an samu a mafarki ya fi na annabi. Manzo Allah koyar da salatul Ibrahimiyya, wani ya ce ma a'a, ga salatin da ya fi na annabi shine salatul fati. Manzo Allah ya koyar da salati, wanda ga Kadiriya ya fito ya ce ma salatul Tunjina ya fi salatul Ibrahimiyya, ta za a yadda? Da haka mu inda muke so shine abu Allah, abu manzon Allah, a so Allah, a so manzon Allah, sai mu soka. Muna gane? Ibn Manzur al-Ifriqi a cikin Lisanul Arab ya fassara al-muwalatu da ma'anar al-mahabbatu wan nusra, shine so da kuma taimako. Shi sa an ka ce wannan sunan shine alwali, ana nufin shine as-siddiqu an-nasir ko as-sadiqu an-nasir, aboki mataimaki. To musulunci ya hana ƙaunar arna a ayoyi da dama. Musulunci ya hana wannan. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Kada ku riki makiyana, makiyanku a matsayin masoya, kuna gamuwa kuna jefa musu soyayya, kuna nuna musu ƙauna, kar ku yi wannan. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In kuka bi wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi, za su raba ku da addinin ku zama kafirai. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta za ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatul lahi wa fikum rasulu, ana karanta muku ayoyin Allah kuma ga manzon Allah a cikin ku. Ashe ayoyin Allah za ku bi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce wanda yayi wannan, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wani gurin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da ayoyi da dama da suka hana musu kafirai. Da haka bari mu karanta hadisai guda uku waɗanda suke nuna mana ba za mu so kafirai ba, mu'mine za mu so. Hadisi na farko ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Nasa'i da Sunan Al-Baihaqi, wanda Sheikh Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha a hadisi mai lamba ta 636. Wannan hadisin an same shi daga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali.
Yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa huwa yubayyi', na zo gurin manzala sallama a lokacin yana mutane mubaya'a. Fa qultu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai nace ya ma'aikin Allah, ubayyu. Sai ce ubsut yadaka hatta ubayi'ak wastarit alayya fa anta a'lam. Yace ya ma'aikin Allah, shin faɗa min hannunka ne ma bawaya, ka san kowane sharadi idan kafi ni sani. Kaga ƙarshen sallama kenan. Manzo Allah ya sanya masa kowane sharadi ya gamsu ya fi sani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ubayi'uka ala an ta'budu Allah wa tuqima salata wa tu'tiya zakka. Zan ma mubaya kan ka bautata wa Allah shi kadai, ka tsaye da sallah, ka bayar da zakka, wa tunasihal muslimina, ka ringa musulmi nasiha. Abu na ƙarshe shine wa tufariqal mushrikina, ka rabu da mushrikai, ba kai ba su. Duk wanda yake mushriki ne ba kai ba shi, ba wani mujamala, babu kai babu shi, sai a iya mu'amalar da Allah ya yarda ku yi da shi. Da haka Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir a hadisin Anas dan Malik da Ibn Abi Shayba da kuma Tabarani din da kuma ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Ma'ana hadisin ya zo ta hanyar Abdullahi dan Abbas, ya zo ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Albani ya hassana wannan hadisi. A farko Hakimun Naisaburi ya saha hadisin, amma Zahabi bai mai muwafaka ba. Amma Albani ya hassana hadisin ta hanyar da ya tattara hanyoyin hadisin, kuma wannan hanya ce da ake idan hadisi ya zama da'if kuma da'if ɗinsa ba shadid ba, ya zo ta hanyoyi da dama, to wannan hanyoyin sukan karfafi juna, hadisin ya tashi daga da'if ya dawo mai hasanu ligairihi, ya dawo hasanu ligairihi, saboda ya zama hasan ne saboda waɗansu hanyoyin da aka samu. Kaga hasan ligairihi. Dama muna da nau'in hadisi kamar haka: muna da sahihu li zatihi da sahihu li ghairihi, muna da hasan li zatihi, muna da hasanu li ghairihi, sai da'if. In ka ji an ce sahihi, sahihun amma li ghairihi, to asali hadisin hasan ne, amma yana da turuq muta'addida, wanda kuma duka wannan turuq din hasana ce. Da haka jam'in su zai bayar ya ƙarfafa wannan hadisin ya zama hasanu, ya zama sahihu li ghairihi. Ba shi a karan kansa ba ne yake sahihin, a ya haɗu da wasu ne, shine li ghairihi. To wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awfaqu ural iman, mafi kwarin igiyar imani alhubbu fillahi wal bughdu fillah, shine ka so mutum dan Allah, ka ji mutum dan Allah, ya zanto mutum Allah ya saba. Muna gane? Sannan wal muwalatu fillahi wal mu'adatu fillah, da soyayya dan Allah da kiyayya kuma dan Allah. A ga duk wanda zaka so, ka so shi ne dan ya so Allah, dan yana bin hanyar Allah, ba dan ya saba ma akan abin da kake so dole sai kai ba. Kuma duk wata ƙungiya da ka sani, na kalubalance ka, duk wata ƙungiya da ka sani tana kin Ahlus sunna ne dan Ahlus sunna sun rushe hanyar su, kuma su ma sun san ba daidai bace. To akan wannan suke kiyaya da Ahlus sunna. Kuma Ahlus sunna ba sa kiyaya da kowa, sai dai wani ya kiyaya da Ahlus sunna. Amma abin da muke da shi ne, duk abin da ba daidai ba ne addini za mu ce a ba da aya, a ba da hadisi mai sahabbai suka ce. In ka zo ka ce Salatul Fati daidai take da Qur'ani su 6,000, ai ba rigima, me ne tashi hankali? Ba dai ka faɗa ba, to kawo aya. Babu. Kawo hadisi. Babu. Faɗin da sahabbai suka faɗa, faɗin da tabi'ai suka faɗa, duk babu. To ya kai zama addini? Maliku ya ce duk abin da bai zama addini a zamanin sahabbai ba, ba zai taɓa zama addini a zamanin su ma balle namu. Mutum manzo Allah yana raye, Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hadisi na uku da zan rufe da shi ne hadisin da zo cikin Sunan Abi Dawud. Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Al-Mu'jam al-Awsat. Haka Ibn Abi Shayba ya kawo hadisin sa a cikin Al-Musannaf nashi, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin a cikin Shu'ubul Iman. Albani ya inganta hadisin a Silsila Sahiha da kuma Sahihul Jami. Lambar hadisin a Silsila Sahiha shine 380, lambar hadisin a cikin Sahihul Jami shine 5965. Albani inganta hadisin. An rawaito wannan hadisin daga Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce manzo Allah ya ce man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Duk wanda yayi so dan Allah, yayi ki dan Allah, to wannan ya cika imani. Ma'ana baka so kowa ba sai wanda yake son Allah, yake son manzon Allah, kuma na gaskiya, yake bin hanyar Allah, yake bin hanyar manzon Allah. Baka ki mutum ba sai dan ya ki Allah, ya ki manzon Allah, ya ki hanyar Allah, ya ki hanyar manzon Allah, ka ki shi. Sannan abun ka ka bayar dan Allah, kaga zaka bayar inda Allah ya ce a bayar. Sannan ka hana dan Allah, ka hana inda Allah baya so a bayar. To duk wanda ya wannan, to lalle ya cika imani. Shine faqad istakmala al-iman. Alusi a cikin tafsirinsa Alusi yana faɗa cikin tafsirin sana Ruhul Ma'ani, yake cewa abin da yasa Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir zuwa ƙarshe, sai ya ce ku kalli ayar. Allah madauki sarki da ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, sai ce me? Walau kanu aba'ahum. To Alusi sai ce qaddama al aba, Allah ya fara gabatar da iyaye, li'annahu yajibu alal abna'i ta'atuhum wa musahabatuhum fid dunya bil ma'ruf. Domin wajibi ne kai wa iyayenka da'a, wajibi ne ka zauna da su a duniya gwargwadon yadda shari'a ta ce. Sai ce wa sanna bil abna'i, annabiyin sai su kuma ya biyo baya da yaya, li'annahum, saboda su yaya yu'allaqu bihim, ana ratayuwa zuwa gare su. Muna gane? Sannan wa sallafa bil ikhwani, sai kawo yan uwa. Da ƙarshe ce me yasa ya kawo yan uwa? Li'annahum nasiruna lahu, domin masu taimaka masa ne. Sai ya ce wa khutima bil ashira, sai aka rufe da dangi, li anna al i'timad alaihim wa tanasura bihim ba'da al ikhwani galiba, domin bayan yan uwanka to dangin ka dai za su biyo baya. Sai Allah ya ce in dai sun saba ma Allah, sun saba manzo Allah, ba kai ba su. Dan ka gane duk wani wanda zai biyo ango kuma ko a garin ku wannan kuma shi ya fi cancantan ba kai ba shi, ba compromise. To wannan matsalar abin da take nunawa, tana nuna a matsayinka na musulmi, duk wanda yake saba ma Allah ko yake kin Allah, yake sa manzo Allah, yake kin manzo Allah, to ba za ka kaunace shi ba, ba za ka kaunace shi ba. Da haka malamai suke cewa abin da yake nuna wane yana jibintar kafirai abubuwa ne kamar haka. Na farko, ka yadda da kafircin kafiri, to wannan ya nuna kana jibintarsa, kuma yadda da kafircin kafiri shi ma kafirci ne. Ko kuma maka ringa kokwanton wai kafirai ne ko ba kafirai ba ne, kamar misali zai ce ma shi Qur'ani zalla zai bi, ya ringa zagin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kafirci ne. Ka ringa shakkan kafircin su ma, to shi ma ka jibince su. Wa man yatawallahum minhum fa innahu, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, to su shi ma yana ciki. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Abu na biyu, at-tashabbuhu bihim wa bi adatihim wa akhlaqihim wa taqalidihim. Kawai ka zama kawai kana yin abubuwan da yake nuna kana kamanceceniya da kafirai, ko irin al'adunsu, ko irin ɗabi'unsu, ko irin shigarsu irin ta kafirai kana yi, shi ma wannan ka jibince su, kana daga cikin man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud, hadisin da ya zo cikin Musnad na Ibn na Imam Ahmad, da kuma al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, da kuma Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, da wanda yake kamanceciya ne da mutane na cikin su. Wannan shine guri na biyu. Abu na uku, al-isti'anatu bihim wathiqatu bihim wattikhaduhum a'wanan wa ansara. Kafiran nan ka ringa neman taimakon su, kana jin ma ka nutsu da su, ka ringa neman su taimake ka, su agaje ka. Wanda kuma wannan shine abin da ake yi yanzu. A yaƙi Ahlus Sunna, waɗansu suka yi zuga suka tafi gurin kan har wani musulmi a cikin su, musulmi ne ba, ya tsufa ya kusa zuwa kabari ba, amma ringa ya ku masu girma shugabannin kan, a cikin ga cewa Trinity ma imani. Allah fa ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Trinity kafirci ne da Allah, amma shi ya ce imani ne. To magana wa za mu ɗauka? Wa man asdaqu min Allahi qila wa man asdaqu min Allahi haditha. To ga irin wannan maganar yana kai mutum zuwa garin da bai sani ba. Kuma wannan wai duk tsabagen kiyayya ce da sunna. Siyayya kiyayya da sunna ta saka rungumo masussuka. Da mu da yan ɗariƙa mun yadda da Alƙur'ani, mun yadda da hadisan manzala sallama, mun yi imani da cewa ga Bukhari ga Muslim, hadisai da ingantattu a ciki. Amma dan su saba wa ahli sunna sai suka bar manhajinsu da mabda'insu, suka koma wani mabda'i daban, suka koma wani guri daban. Me yasa? Saboda ahli sunna. To mu kuma abin da suka kasa ganewa shine, wallahi ba wanda muke yaƙa da san zuciya. Duk wanda ya faɗi wani abu muka ce ba addini ba ne, in ya isa zo ya kare ya ce addini ne. Menene source na addini? Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi misali. Wannan su ne al-adilla al-muttafaqu alaiha, wanda ya karanta usulul fiqh. Yanzu a ɗauko maulidi a sashi a skelin Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi, zai tabbata? Ba zai tabbata ba. Hatta maganar Ibnu Taymiyya da suke fara, ina ji suna wata ƙarya. Ka san yana daga cikin abin da Allah ya jarrabe yan bid'a da shi ne ƙarya. Maƙaryata ne a addini. Suka ce wa Ibnu Taymiyya ya halatta maulidi, ƙarya suke. Wa ci Iqtida'us Sirat al-Mustaqim, littafin da na mallake sama da shekara 20, wallahi na karanta wannan gurin sama da shekara 20, tun ana gwagwarmaya ana rigima.
Tun kuna raka ni gida akan babura. Abinda Ibnu Taymiyya yake cewa, masu yin maulidi saboda suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ba su lada akan ƙaunar da suke wa Annabi, amma ba akan biɗa ba. To ƙaunar Annabi ce biɗa ko kuma maulidi ne biɗa? Ba maulidi ne biɗa ba? To akan san da suke wa Annabi Allah zai ba su lada, amma akan biɗa Allah ba zai ba su lada ba. Wannan ya ce maganar Ibnu Taymiyya, amma saboda makarita ne sai zai su ringa cewa Ibnu Taymiyya ya ce ai maulidi. In ya ce ai, to ina nasa, yaushe yi? Suna da ƙarya. Haka suka zo suka mai wani makaryaci, wai mai ƙarya, wai yana inkarin ka hadisin kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla. To sai aka samu ta ziyada daga mutaakhir sufiya, sufaye na ƙarshe, kamar yadda mai al-asrarul marfu'a ya faɗa cewa wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. To wannan ziyada ce batila, ita Ibnu Taymiyya ya kore a cikin Majmu'ul Fatawa. Amma sai suka ce wai asalin hadisin yake, hadisin bai cikin Bukhari da Muslim. Wannan kuma ziyada ce ta ƙarya, ita ce Ibnu Taymiyya ya soke, saboda suna hada wancan hadisin da wannan ziyadar. Wannan gaji asalin hadisin a cikin Bukhari babu wannan ziyadar. Me yasa suka kawo wannan jumlar? Sun kawo wannan jumlar ne don su kore sifofin Allah. Wa huwa al'ana, ay har Allah har yanzu, a yanzu, alama alaihi kana, yana kan abin da dacin ya kasance yake. Misali sai ya ce to a da an ce Allah ya kasance tun kafin komai, to ko kuma kuna cewa Ar-Rahman al-Arshi stawa, Allah ya daidaita kan al'arshi. To kaga ai da ma can kafin al'arshi ma akwai Allah, haka ne ko ba haka ba? To in ka ce ya daidaita alkan arshi, sai ma a'a, wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, har yanzu Allah yana nan akan yadda ya kasance, shine bai daidaita akan al'arshi ba. Lala an gane abin da suke nufi kenan. In ka ce ga hadisi cikin Bukhari da Muslim, Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya a kasan dare na uku, yana cewa wa zai nemi gafara in masa, waye zai nemi rahama in masa, waye yake da buƙata in masa. Sai a wannan hadisin ba daidai ba ne, saboda can an ce wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, ai da Allah baya wannan nuzulin, da haka yanzu ma baya yi. Tarifi ne salakar da mutane. To abu na biyar, musharakatuhum fi a'yadihim bi i'anatihim imma bil huduri aw tahni'a aw ma shabaha dhalik. Idin su kamar Kirsimeti da waye, ka je ka rinka tarayya da su, har ma ka taimaka musu wajen gudanar da idukan su, ko ka halarta ko kai musu murna ka ce happy Christmas. To wannan ka nuna kana san arna, kuma san arna zai iya kai ka zuwa ga kafirci a wani lokaci. Da haka ba za ka kalli Kirista ka ce mai wani happy Christmas ba, babu wannan, ba ruwanka da bikin su. Sun je sun taru a masallaci a coci, sun ce Allah uku ne, kai kuma ka zo kana ce musu happy Christmas. To kana yi ba musu kenan akan wannan abin da suka yi. Sun je sun ce Annabi Isa dan Allah ne, kana ce musu happy Christmas. Ba mu kuma Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha, kuma Allah yake ce mana wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana. Wani gurin wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ata ar-rahman 'abdan. To haka Allah ya ce. Abu na biyu na gaba, at-tasammi bi asma'ihim, ka ringa sa sunan su, a ringa kiran wani ko da sunan balle, kar ka yadda ka sa kanka, ba a san ka sa kanka sunan arna. Ko a samu wani musulmi sunansa Cristiano ko Messi kowa Gerrard ko Steven Gerrard na wannan kenan, ko Liverpool yawa, ko wane ne, kasan dai da yawa suna nan da yawa, su Messi, duk na manta sunansu yanzu. Akwai su Messi, akwai Vinicius, akwai Mbappe, ko akwai Mbappe, akwai a ƙyale wani kanti wanda ya kace wani kanti. To duk wannan dai kar ka yadda ka sa kanka suna, sunan musulmi zaka sa. An gane? Shi ma sa sunan mutum yana kana kaunarsa. Abu na bakwai, as-safaru ila biladihim min ghairi darura, ka ta'allumi aw al-ilaj aw ad-da'wa. Kawai ka ji ka fi son zama a garin arna, ka ringa tafiya garin su, shi ma na kana son su, sai dai inda larura, kamar ka je yin ilimi, za ka yi likitanci, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ko neman magani, ko ka je dinka kira su, amma bai dace ka ringa zama a garin arna ba. Hanya ta 10, al-istighfaru lahum, nema musu gafara, wa tarahum alaihim, da nema musu rahama, wa alaman mata minhum, kuma ka ringa nema duk wanda ya mutu daga cikin su rahama. Wannan alama ce ta kana ƙaunar su kuma kana jefa kanka a hatsari. Abu na Tara, isti'aratu qawaninihim wa manahijihim fi hukmi al-umma wa tarbiyat abna'iha. Ku ringa ɗauko dokokinsu kuna ara, kuna hukunci da su, kamar Najeriya. Iya daga cikin bala'in da Najeriya take ciki shine shari'a da constitution, saboda constitution ba dokar Allah bace. Shi sa za ga section 10 na constitution ya ce Najeriya ai secular state ce, ba ta da addini. Ita Najeriya a karan kanta ba ta da addini, arniya ce. Section 10 na constitution haka ya faɗa, ba ta da addini. In ka ga wani abu na addini an sa shi ne ba dan tana da addini ba, sai dan su masu addinin sa iya amfani da wannan sashen. Section 38 ya ce ya ba kowa freedom of religion, kowa yana da yancin ya addini. Za ka yi ajiye wannan tripod ɗin ka bautata masa, ba wanda ya sai takura ma. Za ka yi bautata wannan ba wanda ya sai takura ma. Amma wasu su ringa cewa me yasa kuma ake kai wasu ƙara dan a tattauna da su? Saboda sun ce musulunci suke. Shine matsalar. Shi ko musulunci yana da ka'idar yadda ake yin sa. Da sun ce wani addini suke yi daban, ka taba ganin ka taba kai wani dan shi'a cewa yana zagin sahabbai ko ya ce Qur'ani bai cika ba? Ba a yi. Ya ce shi dan shi'a ne, aqidar su ne zagin sahabbai, aqidar su ne su ce Qur'ani bai cika ba, kamar yadda Kulaini ya faɗa. Aqidar su ne wannan. Kulaini ya faɗa a cikin littafin cewa Qur'anin su aya 17,000 ne. Kasan na taɓa faɗa wannan maganar saboda yan bid'a kasan dillalan sharri ne ko makaryata ne, sai suke son su wawaitar da maganar, wai sai suke cewa wai in kawo Qur'ani. A'a, ni cewa ne malamin ku Kulaini ya faɗa a cikin Usulul Kafi cewa Qur'anin ku 17,000 ne. Kaga in ku ƴaƴa ne sai ku kai ni kotu ku karyata ni, daga nan sai a daure ni, ko ba haka ba ne? Ni na ce muku na da Qur'ani, bai haɗa da wani Qur'ani yan shi'a. Ni Qur'anin da na sani, na karanta, na koya, na iya shine Qur'anin da manzala sallallahu alaihi ya zo da shi, wanda ya fara daga Suratul Baqarati madaniyatun wa hiya mi'atani wa khamsu wa thamanuna aya, ya rufe da minal jannati wan nas. Shi na sani. Amma tabbas na faɗa, na ce Kulaini ya ce Qur'anin su aya 17,000 ne. Da suka Musa ma na zo da littafin Kulaini mujalladi na biyu, ko ba haka ba? Shafi na 625, a nan Kulaini yake cewa Qur'anin yan shi'a aya 17,000 ne. Kuma Majalisi a cikin Mir'atul Uqul yake cewa wannan riwaya ce ingantacciya, duk da wasu suna cewa riwaya ce da bata inganta ba. To ko ta inganta ko bata inganta ba, dai Kulaini ya faɗa. Kuma ni ba ca ne muku zan kawo Qur'anin yan shi'a ba, ca ne Kulaini ya faɗa. Kuma ko kotu kai da ca za a faɗi inda Kulaini ya faɗa, kuma ba a kai ni kotu ma na zo da littafin Kulaini na ce ga inda Kulaini ya faɗa. An gama magana. Ka san mu ahli sunna ba magana sai da hujja. In dai ahli sunna ne zai bayani to da hujja zai. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, ba molanka. Amma su suna gina addini da molanka, suna gina addini da kuma mafarki. Allah shi da mu. To wannan dokokin da ake arowa ba daidai ba ne. Wajibi ne al'umma ta zama tana ƙoƙarin dawo da shari'ar Allah, domin Allah ya bautatar da mu ne da shari'arsa. Kuma da shari'ar Allah ake nufi da yanzu ba abin da za a yi ba. Amma saboda shari'ar arna ake bi, yanzu kalli yadda ake zuwa ana ɗebe 'yan makaranta. Yanzu a Kebbi an je an ɗauki yara 'yan secondary school. Duk wannan abubuwan da kake gani, wani Boko Haram, wani Lakurawa, wani bandit, wani kaza, wani kaza, wallahi duka waɗannan ana yin su ne don a terrorizing musulmi, a hana su samun abin da ya dace. Ta ko ina ya kan ake mun kasa ganewa. Yanzu hatta harkar ƙwaya ka ɗauka, sai ga mutum a unguwar ku yana sai da ƙwaya, ba za ku yi maganin sa ba. So suke su koya wa yaran mu shan ƙwaya. Yanzu duk nan da ƙwaya kuke sha za ku zo masallaci? Ni da ƙwaya nake sha yanzu zan zo sa littafi a gaban karanta? Kaga ba zai yi ba. To so suke su lalata mutane. Da haka lokacin da yara za su taso su kai shekarun mu 40, 45, 50, 60, to daga daidai wannan lokacin yara sun gama lalata rayuwa, sai dai a ringa samun manyan banza. Amma yanzu kuma na karatu za ga dattijai a masallaci saboda sun yi rayuwa mai kyau. Sun ce dama wai alfawatihu unwanul khawatim, abin da kai a yarinta shi za ka yi a ƙarshe. Shi sa za ga dattijo da alkur'ani, dattijo a masallaci, dattijo a makaranta, dattijo a gurin alkhairi, saboda tun yana yaro abin da ya saba yake. Amma yaran da suka fara shan ƙwaya yanzu, in sun kai shekara 40, 50, 60, daga nan za a gane cewa sun tashi daga aiki. Kuma duk wannan makirci ne na makiyanmu. Amma shugabanninmu, 'yan siyasarmu na arewa, ba abin da suke so sai sace-sacen kuɗaɗe. Yanzu Allah waɗannan yaran ba a zalunce su ba, gwamnati na kallo. Wannan wace irin gwamnati? Because yana cikin chapter 4 na fundamental right, wajibi ne a kare kowa rayuwarsa. Kuma yanzu nan da zan zazzagi shugaban kasa ko in zagi wani gwamna ko in zagi wani dan siyasa, a ce kuma ba a san ni ba a gari, wallahi inda nake sai sun je sun yi tracing ɗina an kamo ni. Amma ga masu kashe mutane an kasa tracing ɗinsu. Kuma tambayar da zaka yi, wai me yasa Aksarin abun nan mafi yawansa an fi a yankin arewa, a yankin musulmi. Kaga makirci ne. Na biyu, manyanmu na arewa me suke yi? Wallahi ba wanda suke cutar mu irin manyan arewa. Wallahi ba sa wakiltar mu, aljihunsa suke wakilta mafiya yawansu. Wallahi 70 to 80% ɗinsu ba abin da suke yi sai biye-biyen a ba su kwangila, a ba su kuɗi, a yi musu kaza, su je su nemi alfarma a gurin gwamnati. Abin da suke kenan. Azzalimai. Kaga mutum yana da biliyan 100 amma wai kuma bai da ra'ayi. Biliyan 100 fa. Shugabanninmu na arewa su suka cuce mu. Kuma a wani lokacin wallahi hadda malamai, a wani lokacin hadda malamai, a ba malamai motoci, a ba su shinkafa, a ba su kuɗaɗe, a ba su kaza, su shiru suke magana akan abin da ya shafi gwamnati. Sai yan kaɗan daga cikin malamai su ne za ka suna wannan, waɗanda su ko ba su da alaƙa ta gwamnatin ta kusa ko ta nesa. Amma wallahi da yawa daga cikin malamai sun manya manyan malamai sun tafi sun biya rima an yan sha kiɗa, ba sa wakiltar mu, sun fi wakiltar kansu. A ba su kuɗi, a ba su kwangila, a ba su kaza, a ba su kaza, su zo su gaya wa al'umma abin da suke so. In gaskiya ne wannan gwamnatin malamai ne suka ɗora ta, to malamai su fito su ce abin da ake wannan gwamnatin ba daidai ba ne, su yaƙi gwamnatin mana. Ba san cewa akwai burden da responsibility a kansu da suka ɗauki yara wannan suka ja hankalin jama'a akan addini, akan Muslim Muslim, aka je aka zaɓi wannan gwamnatin, ba sani ba ne. Yanzu Muslim Muslim, addinin musulunci bai nuna wannan abin ba daidai ake yi ba, ba daidai ba ne. Ku gaya gwamnati ba daidai ba ne, amma ba za a faɗa ba. Yanzu kalli sarakunan mu me suke yi, kalli manyan sarakunan mu me suke, a ina suke wakiltar mu, me suke cewa? Ka kalli sanatocin mu da reps reps ɗin me suke faɗa a majalisar. Duk abin da aka turo sai ya wuce, saboda kowa ya koma bawan kuɗi, kowa ba abin da yake so sai dai a bashi kuɗi. To idan an gama kashe mu, dan Allah ku kar ku mutu. Ran da aka gama kashe talakawa, ko ku ce Allah mu mun fi ƙarfin ka, ba za mu mutu ba. Kuma sun ku da yawa sai sun riga mu zuwa lahira, da yawan ku sai sun riga mu zuwa lahira. Amma sanatocin mu mai amfanin su? Reps mafi yawan su mai amfanin su? Akwai nagari a cikin yan kaɗan, amma mafi yawa mai amfanin su? Gwamnonin mu suna daga cikin mutanen da suke cutar mu da yawan su. Yanzu za a zo a ce an rage musu grant, kuɗin da ake ba su daga federal government an rage kwata. Yanzu za su haɗa baki su je su ce su ma ba za su gaza ba sai an musu kaza. To dukiya ta kai al'umma ne ana kashe jama'ar ku, a kashe a Katsina, a kashe a Kano, a kashe a Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kogi, Niger, duk nan ana kashe mutane. Amma ba mu taɓa jin kun haɗa a matsayin gwamnoni kun ce ba za ku yi kaza ba sai an daina wannan kashe-kashen. A ina ku taɓa yi? Ba nauyin ku ba ne, wajibin ku ne ku kare al'umma. Kuma ku sani ba za ku yi daraja ba sai mun yi daraja, ba za ku yi kima ba sai mun yi kima. In kun wulaƙanta mu kuma da sannu za ku wulaƙanta, da sannu za ku wulaƙanta. A ringa cutar da mu, ana mana abin da aka dama, amma ku kuma ba ruwanku, tunda ku kuna samun kuɗi. Ba a kama ƴaƴanku, ba a kama. Yanzu abun kunya ba ne, yara 25 an kama su an tafi da su. Ɗazu nake gani cewa a Kogi ne kuma ko Niger, nan ma an je an ƙara ɗebe wasu yara an tafi da su. Tsakani da Allah, kuma a cewa ana shugabanci a garin nan, kuma nan gaba 2027 ku ce mu zo mu zaɓe ku. Na rantse da Allah, duk wanda ya zaɓi mutanen da ba sa kare mai rayuwarsa, ba sa kare masa komai nasa, babu ilimi, ba zaman lafiya, babu abinci, ba ba ba, duk wanda ya zo ya tallata wannan shugabancin ko ya ce a zaɓi wannan shugabancin, wallahi azalimi ne, macuci ne shi, ba Allah yake nufi ba. In kuna so mu zaɓe ku, ku gyara. In ma mu kun fi ƙarfin mu, za ku je gurin Allah zai titse kuma zai tambaye ku amana. Manzanni fa da Allah ya ba su saƙon su gaya mutane addini, Allah ya ce sai na tambaye su. Mutanen da aka kawo saƙon addini sai an tambaye su. Kuma Allah zai ya ce zan ba su labari da ilimi, ba wai bana nan aka yi ba, ma'ana muna nan a gurin da jinmu da ganin mu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ga'ibin. Kuma abin da yake tashin hankali sai Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. Mizani a wannan ranar da za a ba ku labarin nan gaskiya da gaskiya ne. Allah ya ce faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda mizanin sa yayi nauyi da lada, wannan su ne za su rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Amma wanda ba lada a ciki sai haƙƙin mutane, to yayi asara, wuta zashi. Wanda yasa wani sa'in muka kausa harshe mu gaya muku dan ku shiga taitayin ku, dan ba ma so ku shiga wuta. Gwanda ku ji kuna da zafi a cikin zuciyarku in mun gaya muku akan mu ƙyale ku tafi wutar jahannama. Amma dai abin da ake a Najeriya da Arewa ba daidai ba ne.
A ƙyale ana kashe talakawa, wannan ba daidai ba ne. Allah shaida mu. Abu na 10 na ƙarshe shine mujamalatuhum wa mudahanatuhum fi dini. Kai ka ringa arna mujamala da mudahana. Me yake nufi da wannan? Ga abun addini kawai sai ka compromise, ka kula, ka nuna ai ba komai, wani abun na addini ne sai ka nuna ba komai, idan a zauna lafiya, dan ai kaza ya kamata mai kaza. Kamar wanda suke cewa da cewa kiristoci arna, to mene da su? Arna ne. Duk mutumin da bai imani da Allah, bai imani da Manzon sallama, sunansa arni. A cikin wanda suke sa rigar musulunci akwai arna. Masu cewa Qur'ani zalla ma duk arna ne, ba musulmi ba ne. Ba kiristoci ko muke cewa arna ba. Masu Qur'ani zalla ma muna nufin yan tatsi ne, yan Kala Kato. Wa'annan hatsari ne. Mai tatsi ne da kun ga abin da yayi, kun ga abin da mai tatsi ne. Kuma ka zo ka cika baki, ka ce kaza, ka ce kaza, amma yanzu an ce za a tattauna da kai akan aƙida ka, kuma za ka gudu, kana neman hanyar da za a kare ka. Wani Amnesty International sun shigo, wai bai kamata a masa su ai Amnesty din. Ai wannan abin da ake yana cikin fundamental right, because section 38 ya ba wa kowa freedom na religion, kai addini daga dama. Da haka da a ce shi wannan bawan Allah zuwa yana nasa addinin daban, da ba ruwanmu da shi. Amma caye musulunci yake yi, to ko mun ga ba kira yake zuwa ga musulunci ba, kira yake zuwa ga rusa musulunci. In ya yadda abin da yake musulunci ne, ya zo ranar tsiye, kuma ahli sunna sai zo. Kyakkyawan misali, mallam ba an mai sharri ba, yan dariƙa ba sun mai sharri ba, sun ce a ya taɓa janabin annabi, yayi kaza ya kaza, suka yi ta rigima. Sai aka ce ba rigima, ba tashi hankali, akai matsala shura. A kai ta shura. Bayan an kai ta shura, shura ta ce ga ranar da za a zo a tattauna. Shura ta haɗa Malam Lawan da waɗansu 'yan kwamitin shura, waɗansu ɓangaren ahli sunna, waɗansu 'yan mai 'yan dariƙa. A wannan zaman shuran duk ya shure 'yan dariƙan nan. Da haka sai suka zo, ƙoƙarin su shine sai an canja sakamakon. Bayan fa duk duniya ta ga sakamakon, malam Lawan yayi nasara. Lala yayi nasara ko bai nasara ba? Ya an tambayoyinsa ko bai ansa ba? Da amma sai suka zo suke cewa wai dole, wai a'a, wai yayi wai su'ul adabi. Ina su'ul adabi a nan? Sai an canja zaman da aka yi na shura, sai an canja shi an kawo ni shi suke so a yi. Wanda kuma kaga wanda ba zai bi, duniya ta shaida Malam ya ba da hujjoji daidai gwargwado yadda ya kamata. Wani ma ya taso da wani gigi, malam barkan dare, ce kai sai mu bakan mukabala kake so ya baka da sai ya ce saboda ba zai so mukabala ba. To irin wannan abin da aka yi malam masussuka, masussukatul kadhab, wannan ake so a yi ma. Ba dai ka ce akan daidai kake ba, zo. Saboda shi masussuka baka buƙatar sai an baka minti da za ka kure shi. Dan Allah mai tambaya ta farko, ya aka yi san da Alqur'ani wahayi aka mai? Ta wace hanya Qur'ani ya zo mai ya bayani? Ba dai Qur'ani yake ci ake kira kai ba? To shi aka yi wahayi ko kuma akwai hanyar da Qur'anin ya zo ya yi bayani? Ya yi bayani. Sannan in shi Warshu yake, wani Hafsu yake, wani Kanun yake, wani kaza yake, to ya kawo inda ya samu yadda yake yin warshin tasa, shi wannan harjin da yake ya faɗe shi. Yanzu wata ƙarya da musu suka yi wanda babu ita a Qur'ani, wai wani ya tambaye shi cewa mutum ne ya je siyo kaya a kasuwa, da ya dawo gida to kayan ya tashi, to na gida za su iya ƙara wasu ma akan farashin dan sun tashi su ma mai tsada za su. Ya gama surutan sai ya ce za a iya. Ba wai za a iya ko ba za a iya ba ne shine matsala. Shi wannan bayanin da ya faɗe shi a Qur'ani, ya faɗi bayanin da ya Qur'ani. Shi sa na ji tattaunawa wani bawan Allah ya burge ni sosai da shi da wani dan Qur'ani. Wai dan Qur'ani da sai ya ce masa duk wani abu da babu a Qur'ani to ba addini ba ne. Yace to ita wannan magana duk wani abu da babu a Qur'ani ba addini ba ne, kawo aya. Wallahi ba aya. Wai ai ka san abu ne mai kyau. A dama ana yarda da abu mai kyau in dai ba aya ba ne. Dama akwai wani abu mai kyau wanda ba aya ba. Yace shi wannan bayanin in dai abu ba alqur'ani ba ne, ba addini ba ne, to kawo aya da ta faɗa haka. Shirman banza ne kawai yake. Yanzu duk wannan guje-gujen da yake gani, ai dama dan student sai yake shiga ya zauna, da kyalewa yake hatta ahli suna yaran matasa almajirai su ringa zuwa gurin da kure shi zashi tambaya za ka mai ka kure shi. Muna gane ha? Yanzu ka ce masa idh yaqulu li sahibihi la tahzan, waye abokin nasa? Da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, to me yake nufi da Badar? In ya ce wuri ne, to waye faɗa? A ina ka faɗa Qur'ani? In ya ce rijiya ce ko ruwa ne, a ina ka faɗa? In ya ce yaki ne, waye faɗa?
Allah kiyaye. Kawai shirman banza. Su kuma yan dariƙa sun ji wuta, sai suka je suka runguma musussuka. To an gwaro mu da ku da musussukan a duk suke kuma mi gaba ɗaya. Hujja ce ta Qur'ani da hadisi. Kawai ka faɗa mu ce kawo kawo hujja. Ita kuma hujja in baka da ita baka da ita, in kana da ita kana da ita. Da Allah baka ba ne. Yanzu kana ce min me yasa kake salatul Ibrahimiyya? Yanzu zan jama'a aya, jama'a hadisi, tura ka littafin fiqh, ba kai saka rushe ba. Wani malamin su Farfesa ne ma ya zo ya ce wai hadisin wai iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa wastaftariqu ummati ala 73 firqa. Wai duk duniya yayi ƙalubale, ce na yi tahaddi duk duniya ba wanda ya istiqsa'in wannan ƙungiyoyin da sunansu. Da manzala ce za a kasu gida 73 al'umman nan, biyun yan wuta ne, ɗaya ce aljanna. Ya kurin sai gama. Na je library na ɗauko littafin Kashiful Ilbas na Ibrahim Inyas, na ɗauko littafin Alguniya li Talibi Tariqil Haqqi na Abdul Qadir Jilani. Na ce to a cikin gidanka zan baka ansa, ba a wajenmu ba. Ibrahim Inyas ya lissafa su, Mu'tazila kaza, Shi'a kaza, waye kaza, ya faɗi 72. Sai zo kan na 73 ya ce hum Ahlus sunnatil bayda, su ne Ahlus sunna da suke kan sunna faratas. Kuma ya ce sauran duk yan wuta ne. Wannan alfirkatun najiya su ne Ahlus sunnatul bayda. Haka Ibrahim ya sai faɗa a cikin Kashiful Ilbas. Abdulkadir Jilani idan ya zo ya ce Mu'tazila su 15 ne, sai ya ce akwai kaza, akwai kaza, ya faɗi sunansu, akwai kaza har 15 ɗin. In ya ce shi a kaza ne, 20 ne ko da biyu aka, sai ya faɗi su, akwai kaza, akwai kaza, sai da ya lissafa 70 da nawa, 72. Sannan ya faɗi 73 ya ce alfirkatun najiya. Amma jama'ar da za su tsira sai ce hum Ahlus sunnati wal jama'a. Na karanta masa, sai ya dawo karo da biyu. Kun san dama tsuntsu ne mai wayo. Ya dawo ya ce ai shi abin da ya ce ba wanda ya ce duka yan wuta ne. Na ce a'a, Ibrahim ya faɗa, ya na cikin Kashiful Ilbas da molan kaya faɗa ne yau da kama kama ya faɗa. Kuma dama na ji wani na cewa farfesan kama kame, amma dai ni na san cikakken Farfesa ne, ba zan ce mai farfesan kama kame ba. Kila wancan yana da hujja ne ce mai farfesan kama kame, ni sai dai ce mai farfesan a ban ji ba sai minti ɗaya. Allah shi da mu. Albabu thalith, mafhumul ibada. To nan zai ma magana akan ibada, ka fahimci yadda ibada take, yadda za a fahimci yadda ibada take. Qala al-musannif rahimahullah, muwallafin littafin ya ce i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, ya ce ka sani Allah ya shirya da kai zuwa ga da'arsa. Annal hanifiyata millata Ibrahim, lallai miƙaƙƙiyar hanya ta addinin Annabi Ibrahim, an ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu din, shine ka bautata wa Allah shi kadai kana tsarkake addini a gare shi. Ikhlasi, duk abin da zaka yi kai dan Allah, kar kai riya. Wa bidhalika amara Allah jami'an nas, da wannan Allah ya umarci dukkan mutane mu bautata wa Allah shi kadai tare da tsantsanta niyyar mu zuwa gare shi. Wa khalaqahum laha, kuma dan haka Allah ya halicce su. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bautata mu. Malam ya ce wa ma'ana ya'budu hiduni shine su ɗayan su kadaita ni, sai ka kadaita Allah shi kadai. Allah daban, manzon Allah daban. Shi Allah mahalicci ne, manzon Allah kuma halittarsa Allah ya. Shi Allah Ubangiji ne abun bauta, shi kuma manzon Allah bawan Allah ne mai bautatawa Allah. Abin da kawai muka sani shine duk bayan Allah ko ba mai kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu. Mun gane wannan? Shi sa za ga shi Qur'ani duk inda haƙƙin Allah yake za ga Allah ake sa shi kadai. Duk inda haƙƙin Allah da manzon Allah kuma yake ana haɗa su a waje ɗaya. Da yake wajibi ne kai imani da Allah da manzon Allah, sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rasuli. Muna gane? Akwai wata aya da suke yawan kafa hujja ita, ni ma zan ja yanzu. Da Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. To ita wannan ayar da suke kawo ita kanta ta rabin Allah daban, manzon Allah daban. Allah mun gane? Gurin da Allah da manzon Allah suke da haƙƙi iri ɗaya an ambace su. Gurin da Allah ne yake da haƙƙi shi kaɗai an ambace shi. Gurin da Allah ne yake da haƙƙi shi kaɗai an ambace shi. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da a ce sun yadda sun gamsu da abin da Allah da manzon Allah ya ba su, ashe Allah na bayarwa, manzon Allah na bayarwa. Malamai suka ce shi Allah bayarwa sai yana azurta bawa.
Amma Annabi sallallahu alaihi baya azurta bawa, Allah ne yake azurta bawa. Abinda manzo Allah yake shine a cikin abin da Allah ya azurta shi, shi kuma yakan yi kyautatawa kuma ya bawa bayin Allah. Saboda manzo Allah mai kyauta ne. Shine walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah. Me yasa ba ce wa rasuluhu ba? Saboda nan gurin tawakkali ake nufi. Allah ya isan maka ka dogara da shi. Ba a dogara da manzon Allah sallallahu alaihi akan zai kare ka, zai ma kaza, zai ma kaza. Ba wanda yake yin wannan sai Allah. Shi kansa Annabi sallama, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi mai girma, hasbukallah, Allah ya ishe ka ka dogara da shi. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya isar wa waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai su dogara da shi. Isa za ga waɗancan da aka ce inna nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu ba su faɗa ba. Can da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu. Ba ce hasbi Allah wa rasuluhu, saboda nan gurin ba haƙƙin annabi ba ne, haƙƙin Allah ne. Muna gane? Shi sa Allah da kansa ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga raye nan da baya mutuwa. Amma annabi zai yi wafati, annabi zai yi bacci, yana yi, amma Allah baya bacci, baya gangadi, kuma Allah ba zai mutu ba. Kullu shay'in halikun illa wajha, kowa zai rasu amma banda Allah. Wannan dai yana bambancin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi. Sannan kuma wannan bai rage matsayin annabi ba, saboda duk annabawa da kowa da kowa annabi ya fi su, amma bawa ne shi ga Allah. Kuma kalmar shahada kadai ta bambance, ta ce Allah daban, annabi daban. Domin ka ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautata bisa cancanta sai Allah. Wannan ladin nafiya ce lil jinsi. Duk wani abu da ake bautata ka kore shi, ka ce ba abin bauta ba ne. Annabi Isa ba abin bauta ba ne, mala'iku ba abin bauta ba ne, annaba ba abin bauta ba ne. Waye kadai abin bauta bisa cancanta ko bisa gaskiya sai wa? To shi kadai za a bautatawa. Za a bautata manzo Allah sallama? A'a, to kaga ai bambanci ya zo. Shi Allah za a bautata masa, amma Annabi sallama ba za a bautata masa ba. Shi sa sai ka zo da gaba ta biyu ka ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Me yake nufi manzon Allah? Allah ne ya aiko shi da saƙon addini. Ai daga lokacin da ya aiko shi, ashe shi ne sama da shi, shi ne mahaliccinsa. Da Allah an samu bambanci ko bambanci? Da sannan Allah shi yake sanar da manzon Allah ilimi, amma manzon Allah zai sanar da Allah ilimi ne? Kaga ashe akwai bambanci. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma wannan ta inda za gane, shi yasa Allah ya ringa nasanta ma dan kar ka ɗauka cewa wannan kima da matsayi da daraja da Allah ya ba Annabi sallama da bai taɓa ba kowa ba, to kar ka ɗauka wannan ta kai shi matsayin Allah. A'a, ba ta kai shi ba. Shi yasa Allah tun daga suratul Baqara ya ringa cewa annabi bawa na ne, bawa na ne, bawa na ne, bawa na ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira fa awha ila abdihi huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayan. Sannan ya ce kuma wa annahu lamma qama Abdullahi. To da Allah ya ce wannan manzo Allah bawansa ne, walladhi yunzilu ala abdihi, sai ce ayatin bayyinat. To duk wannan ayoyi ne da Allah ya ce manzo Allah bawa na ne, ni kuma ni ne ubangiji. Ya zaka ce da Allah da manzon Allah ɗaya ne? Muna ganewa? Matsayin ba ɗaya ba ne. A cikin halittun Allah da bayin Allah gaba ɗaya ba kamar manzon Allah, ba wanda ya kai shi kima da daraja. Kuma duka bayin nan Allah ne ya halicce su. To haka da bambanci kenan. To da haka dan mu kadaita Allah da bauta, shi sa malam ya ce wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Mafi girman abin da Allah ya umarni da shi ne tauhidi. Kar ka yadda ka rabu da tauhidi. Mutane da yawa daga nan suka faɗi. Kaga mutum ya je yana roƙon na cikin kabari, to da zai iya biya ma buƙata, ai shi ma yana da buƙatar kai ya mutu. Me yasa ya mutu? Me yasa? Bukatarsa shine baya son mutuwa. Har annaba ba sa son mutuwa. Ai an san kisar Annabi Musa ko? To har annaba ba sa son mutuwa. Shi da kake zuwa kabarin sa ka roƙe shi, ai yana da buƙatar kar ya mutu. Me yasa bai biya kansa ba? Na alamun gane? Kanka wani je ka roƙe shi, ya riga ya mutu. Tilka ummatin qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Duk wani malami, duk wani wali ya riga ya mutu, ka rabu da shi. Yanzu wanda kake da alaka da shi ta kai tsaye, Allah da manzon Allah. Manzon Allah ka koyi addini ta hanyarsa, ka nemi cetonsa, ka taimaki da'awarsa. Za ka nemi ceton manzon Allah kuma a gurin Allah.
Kuma manzo Allah in zai cece ka, zai cece ka ne a gurin Allah. Allah zai ce ya cece ka kuma ya cece ka. Da Allah mun gane? Da haka kawai ne buɗe ma ido. To ko Annabi sallama da kake gani, abin da ya karanta shine tauhidi. Shi yasa yanzu ka je Makka, Madina, abin da ake a gurin sa sallama ake. Ai Umar, Abubakar sallama, ai Umar sallama. Ba za ka je ka rinka cewa ya ma'aikin Allah, yi mun kaza, yi mun kaza, yi mun kaza, ba a yi. Da manzon Allah zai ganka kana wannan a ce yana rayuwa, wallahi sai ya yake ka, domin ka saba ta farkin sa. Manzon Allah tsantsar tauhidi ya koyar. Duk duniya ba wanda ya kai annabi tauhidi. Duk duniya, kai duk wani abin nagarta ba wanda ya kai annabi. Ko me na nagarta annabi ya fi kowa, sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi kuma shine ifradullahi bil ibada, kada ta Allah da bauta. Wa a'zamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah ya hana shine ashirku, shine shirka. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shine ka ringa kiran wani tare da Allah. Wannan ko annabi ne daga cikin annabawa, ko mala'ika ne daga cikin mala'iku, ko malami ne daga cikin malamai, ko waliyi ne daga cikin waliyai, to ba za ka ringa kiransa tare da Allah ba. Allah kaɗai za ka kira. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadur, fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Kar ka ringa kiran wani kuma bayan Allah wanda ba zai iya cutar da kai ba, zai iya amfani da kai ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah ta'ala, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ka bautata wa Allah, kada ku sanya masa abokin tarayya. Shi kada ya halice ku, kar ku sanya masa abokin tarayya. To wannan shine tsantsar addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya koyar tauhidi, bai koya mana mu bautata masa ba, bai koya mana mu bautata wani waliyi ko wani shehi ba. A'a, manzo Allah abin da ya ce mu bautata wa Allah. Amma saƙon bautar yadda za a yi bautar kuma za mu karɓe shi a gurin wa? Gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen darasin mu a yau. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.